من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
In ka ga kira, kar ka ɗauka kar eh kawai sai ka cancel ɗin kiran. In ka ƙyale shi zai refreshing da kansa zai ci gaba.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 31 a karatunmu na as-sunna wa makanatuha fi tashri Islami. Za mu tashi a shafi na 125, ɗaya littafin kuma shafi na 200. Yau 11 ga watan al-Muharram, shekarar hijira 1444, yau 9 ga watan 8, shekara 2022. A littafi irin naku za mu tashi a sakin layi na ƙarshe, wanda malam ya fara matashiya akan as-sunna ma'a shi'ati wal khawarij, wato bayani game da yadda shi'awa da khawarij suka riƙi sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, irin yadda suka yi mata makirci da dassa shuka abubuwa munana a ciki. To malam a ciki sai fara muqaddima wajen yaban sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya jawo rikicin shi'a da Ahlus sunna duk akan shugabanci, wane ne zai zama khalifa bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya jawo rikici tsakanin khawarij da Ahlus sunna magana ce akan aqida, akan hukunce-hukunce na addini, wanda malam zai faɗa mana su a lokacin sun sha Allah. To inda za mu ɗora, malam ce walamma tufiya Rasulullah sallam kana awwalu khilafin waqa'a bayna as-sahabati ikhtilafuhum fi man yatawalla al-khilafata anhu. Bacin ma'aikin sallam ya faku, farkon sabanin da ya afku tsakanin sahabbai shine sabanin su wa zai riki ko wa zai gaji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma annahu kana khilafan fi amrin min ashaddi shu'un al-jama'ati wal umam khataran. Duk da cewa wannan al'amari na khalifanci ya daga cikin mafi hadari da mafi kawo turmutsutsu a cikin al'amarin jama'a da shugabanci shi. Ma ce huwa ri'asatul ulya lid-dawla, shine shugabanci na kololuwa na daula. Faqad kana hadithuhum wa tabaduluhum lil ara'i wa difa'u kullum minhum an ra'i. Wato sun kasance idan suna magana sahabbai kenan tsakaninsu, idan kowanne ɗaya daga cikin suna faɗin ra'ayinsa ga ɗan uwansa, sannan kowanne na kare ra'ayinsa. Wa intihauhum ila ar-ra'yi alladhi wafaqu alayhi jami'an, har su je su samu ra'ayin da suka yi muwafaqa a cikinsa dukkaninsu gabaki ɗaya. Mana ce laqad kana kullu zalika ajaban min al-ajab. Yace za ka ga yadda sahabbai kowanne zai faɗi ra'ayinsa, sannan kowanne ya faɗi hujjarsa, sannan su haɗu su ranka ya su tsaya a matsaya guda ɗaya. Yace wannan al'amari ne mai ban mamaki daga cikin ban mamaki. Yace fi dhabtin nafs, wajen tausar zuciya, wa husnul ada, da kyautata bayani wajen gabatar da hujjoji da faɗar ra'ayi, sannan wa hurmatu suhba, da kuma mutunta kasancewa su wannan sahabi ne, wannan sahabi ne, sahabi yana mutunta sahabi, wani shidanin haq, da kuma neman gaskiya duk inda take. Yace la na'rifu lahu mathilan fi tarikh al-majalis an-niyabiyyah fi al-'asr al-hadir. Yace ba ma iya samun irin wannan kwatankwacin irin wannan yanayi na sahabbai a cikin majalisunmu na parliament da kuma House of Representatives, wakilai da 'yan majalisu, sanatoci, ba ma iya samun su a wannan zamani kwata-kwata. Fa kaifa bi tilka al-usur allati lam ta'rif fiha wa lam tu'raf fiha al-umam mabda'a ash-shura. Yace ta kaka ko zaka samu irin wannan tsari na sahabbai a cikin wata al'umma wacce ba san tsari na shura ba. Menene shura? Shugaba yana buƙatar a baya shawara. Akwai al'umman da suka rayu a duniya suka yi mulki na taushe mutane da danne mutane da ƙarfi ba tare da yana neman shawara ba a wajen wani. To shine ma ke cewa idan ya kasance waɗannan al'ummu azzalumai Wanda suka zama emperors, fir'aunoni a duniya, yadda suke so haka za a yi, kana so ko baka so sai ka bi. To ta kaka za ka haɗa su da sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Wala kana lishu'ubi haqqun fi ikhtiyari wulatiha wa umara'iha. Sannan jama'u ba su da haƙƙi wajen zaɓen shugabanninsu, kamar da mu an sa yake faruwa a Nigeria, sai ga mutum gashi nan zai zaɓe, yana da ƙuri'a, amma ba shi ke zaɓen shugabansa ba. Shugaban ka za a kafa maka shi ne a tsaye da shi, a ce gashi nan kai muka zaɓe shi, ko da mutumin nan ba shi ne dace ba. Ya ce innaka la taqra fi masadir tarikh as-sahihati akhbar Saqifa Bani Sa'ida. Ya ce hakika za a karanta a cikin tarihi, a cikin masadir, wato littattafai wanda suke ba da hujjoji na tarihi ingantattu, labarin Saqifa Bani Sa'ida. Wannan labarin yana da kyau mutum ya kasa kunne, ya daga cikin abin da ya fara haifar da rikici tsakanin Ahlus Sunna da Shi'a. Malam ce kaifa ijtama'a fiha al-ansaru aqi wafat Rasulullah sallam liyaktaru min bainihim amir al-muslimina wa khalifatahu min ba'di. Ta yadda sahabbai Ansarawa suka taru a Bani Sa'ida, Saqifa Bani Sa'ida, bacin fatuwar ko mutuwar maki a sallam, dan su zaɓi shugaba daga cikinsu, wato Lansarawa kenan. Wa kaifa sara shuyukul muhajirin wa ala ra'sihim Abu Bakr wa Umar wa Abu Ubaida. Ta yadda wato almuhajirai suke gaggawa, shugabanninsu suke gaggawa, a cikin akwai sayyidina Abubakar da Umar da Abu Ubaida Amir bin Jarrah, suka je wannan guri Saqifa Bani Sa'ida, suka je wajen ikhwanihim al-ansar, suka tarar da su a can. Wa kaifa istama'u ila hujajihim bi adabin wa ihtiram, da kuma yadda su almuhajirai, sayyidina Abubakar da Umar da Abu Ubaida, suka kasa kunne suka ji hujjojin Lansarawa a bisa taron su da hujjar taron su da kuma suka su zaba. Wa kaifa adla Abubakar bi ra'yihi wa ra'yi muhajirin, sai da sayyidina Abubakar ya ba da ra'ayinsa da kuma ra'ayin muhajirai. Fa waffa al-ansar haqqahum min fadl nusrati al-islam والذود عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وإيواء المهاجرين والترحيب به. A cikin bayan sayyidina Abubakar sai ba Lansarawa hakkokinsu, ya faɗi falalarsu, yadda suka taimaki addinin Musulunci da kuma kare annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, da suka ba da mafaka ga muhajirai, suka yi musu marhaban da lale. Ya tuna musu wannan falalar su. Bisa lallai ya wajaba musulmi su dinga tunawa ɗan adam irin alherin da yi. Ba zai yi kawai lokaci ɗaya ka cire mutum kaya a kasuwa ba, kai masa sarara, a ce mutumin nan bai taɓa alheri ba. Yadda za ka ana shugabanni wani sa'i a daidaita su gaba ɗaya. Yana da kyau in za ka yi criticizing, sai ka kawo alheri, sannan kai bulala da ƙarshe, zai ji sauƙi sauƙi. Amma bulala gaba ɗaya, kamar bai taɓa kawo alheri ba, sai ka ba masa adalci. Sai na Abokan ya faɗi falalarsu, yadda suka riko muhajirai suka ba su gida. Wani yana da mata biyu, ya saki ɗaya, ya ce ka zaɓi wacce kake so in saka. Wani ya raba dukiyarsa gida biyu, ya ba ɗayan. Ba a taɓa samun wani abu a tarihi a wata ƙasa ta yi wa wasu jama'u irin wannan, ba a taɓa samu. Sannan irin wa'annan abin da suke na alkhairi don kare addinin Allah da manzansa, sannan wani zo ya la'ance su, tsine musu gaba gida, wannan abin bai taɓa yiwuwa ba. Mala ya ce ثم ذكر فضل المهاجرين بلا تبجح ولا غرور. Wannan abin yana da muhimmanci. Sai na Abu da faɗi fallar muhajirai, mutanen Makka da suka hijira daga Makka zuwa Madina, bila tabahhujin ko bila tabajjuh. Tabajjuh shine babu fariya, wala ghurur, babu jiji da kai. In za ka yabi kanka, to kai bayi dai misali, kada mutum ya wuce kima wajen yaban kai. To amma ya yabe su babu fariya, babu jiji da kai. Wa zakara anna al-araba la yadinuna illa li hadha al-hayy min Quraysh. Sannan ya ambata cewa lallai Larabawa ba za su miƙa kai ba bori ya hau, sannan ba su miƙa wuya ba a kafa tsari na shugabanci in ba daga jama'ar Qurayshawa ba. Wa ake magana nan?
Cewa Larabawan tsibirin Larabawa ba za su yarda da wani shugaba ba in ba daga cikin Qurayshawa ba. Wa annahu wa in kana al-amiru min al-Aws nafasat alaihim al-Khazraj. Yace kaga cewa idan aka samu shugaba daga cikin Ausu, kada a manta ƙabilun Laraba na Madina gida biyu ne, akwai al-Aus, akwai al-Khazraj. To tun kafin zuwan ma'aikin sallam garin dama suna munafasa, suna gasa, suna yaki tsakaninsu. Wanda Yahudawa sun kunna wannan wuta, wasu Yahudawa sun koma jikin wannan, wannan sun koma jikin wannan, ana kunna wuta tsakaninsu, sai a yaƙi shekara 2 3 ana yi. Amma idan sun haɗu a wani garin sai su zaman lafiya, idan an dawo Madina ko a koma gidan babansa. To shine yake cewa kaga idan aka samu shugaba amir khalifa ma'aikin sallam daga cikin Aus, to ba Khazraj ba ta yadda ba, sai ta munafasa da shi, sai ta gasa da shi. Fa in kana min al-Khazraj nafasat alaihim al-Aus. Idan aka samu shugaba daga Khazraj, to Aus ba ta yadda ba, sai ta gasa da shi. Dan su sani cewa a cikin su dai sai haƙuri babu shugaba. Ma ce thumma kaifa adala al-ansaru an ra'yihim fil infirad bil khilafati ila an yakuna minhum amirun wa min muhajirin amir. Da mutanen Madina nan sa suka abun bai zai yiwuwa a samu shugaba daga cikin su, sai suka ce to mun yadda a samu shugaba daga cikin Lansarawa, shugaba daga cikin muhajirai. Wa kaifa ajabahum al-muhajirun bi anna hadha awwal wa bi anna hadha awwal al-wahn wa ad-da'f. Yadda muhajirai suka ba su amsa cewa haka wannan amari shine farkon rauni, shine farkon rauni da kuma rashin katabus. An samu farkon rarraba kai kenan. A ce wannan shugaba daban, wannan shugaba daban, ba a samun shugabanni guda biyu a guri ɗaya. Fa kaifa iqtaraha Abu Bakr ala al-hadirin an yubayi Umar aw Aba Ubaida. Kuma kamar yadda sayyidina Abu Bakar ya ba da shawara cewa ga Sayyidina Umar nan ga Abu Ubaida a zaɓe su su zama khalifa. Bala ce fa idza Umar ya qulu li Abi Bakr, sai ga Sayyidina Umar na cewa ga sayyidina Abu Bakar, anta afdalu minni, ai kai kafi ni falala. Fa yaqulu Abu Bakr li Umar, Sayyidina Abu Bakar ce da Umar, walakinnaka aqwa minni, ya ce kai kafi ni ƙarfi. Kaga ba ko ina ba ne ake samun irin wannan tsari, mutanen da ba sa son fifiko, ba sa son ɗaukaka a duniya, ba sa son uluwan fil ardi wala fasad. Mutum zai faɗi rauninsa, shi ne ba zan iya, kafi ni ƙarfin ra'ayi, kafi ni ƙarfin jiki. Ya ce masa kai sai na Umar aqwa minni, kafi ni ƙarfi. Fa yaqulu Umar, sai Umar ya ce masa, inna quwwati ma'a fadlika. Allah ya ce ai ban samu ƙarfi ba, ƙarfi na bai zo sai dan falalarka. Wannan haka ake son bayan Allah, yana baka girma kana bashi girma, amma wani kana bashi girma yana rikewa, wani so ke sai ya kwato girman ma da ƙarfi. Summa yusri, sai na Umar yayi gaggawa fa yubai Abubakar, sai mubaya ga sayyidina Abubakar. Fa bay'ahu al-muhajirun, sai muhajirai suka masa mubaya. Wa yatasabaqu al-ansaru ila mubaya'ati, nan da nan malam lansarawa suka yi gaggawa wajen masa mubaya. Afwan. Hatta innahum la yakaduna yata'una za'imahum Sa'd bin Ubada. Yadda lansarawa suka yi ƙoƙari wajen yin mubaya'a ga sayyidina Abubakar, har sai sun kusa tattaka shugabansu Sa'd bin Ubada. Wa huwa alladhi kana murashahan minhum lil khilafa, shine wanda dama suka zaba dan takararsu za su bai shugabanci a cikin su. Malai ya ce fa intahi al-amru bi ijma'i man fi saqifa ala mubaya'ati Abi Bakr. Sai al'amarin ya zo ƙarshe yadda duk mutane suka zo wannan guri na Bani Saqifa suka yi mubaya'a ga Abi Bakr. Fa baya'ahu al-jumhur ba'da dhalik. Sannan jumhurin mutanen Madina suka yi mubaya'a ga sayyidina Abubakar illa Aliyan, sai Sayyidina Ali kadai, wa nafaran ma'ahu, da wasu jama'u tare da shi, tarayyatu qalilan, suka dan jinkiri kaɗan, thumma baya'u, sannan suka yi masa mubaya. Wanda malamai sun bayani akan me yasa Sayyidina Ali bai fito ya mubaya. Daga cikin abubuwan da ya zo a cikin tarihi, ruwa ta inganta, ya zauna a gida yana jinyar Nana Fatima saboda abin da ya same su na bakin ciki na rashin ma'aiki Sallallahu alaihi wasallam. Ba wai dan an hana shi mulki ba. Akwai ruwaya tabbatacciya wanda Abbas yake gaya wa Sayyidina Ali, ya ce ka tambayi ma'aikin sallam bayan sa wa zai riƙe khalifanci. Sai na ce ina jin tsoro idan annabi ya hana mu a yanzu, bayan sa ma ba za a ba mu ba. Kaga babu inda Sayyidina Ali, inda Sayyidina Ali ya ce shine khalifa bacin ma'aikin sallam, da zai ce ai ni ne dama, ba sai an tambaye shi ba, dama ya faɗa ne. Sayyidina Ali bai faɗa ba. Cewa ina tsoro kar mu tambaye shi sai ya hana mu, idan ya hana mu yanzu a baya nan gaba jama'a ba su ba. Ashe ya san ba shi ba ne. Kuma inda ya san shi ne, lokacin da ya ji ana taruwa a cikin Banu Saqifa, me ya kamata yi? Ya fito ce ai ni ne, kun manta? Lokacin da aka yi baya ga sayyidina Abi Bakr Siddiq, duk mutanen Madina suka yi, kamata Sayyidina Ali ya fito ya ce a kun yi kuskure, kun saba dokar Allah da manzansa. A sallam ya ce ni ne khalifa. Sai kuma zaɓa sayyidina Abubakar. Ya faɗa haka? Bai faɗa haka. Ko hadisi rubabbe babu. Babu hadisi rubabbe da ya zo ce sai na Ali ya fito ya yi fito na fito da sai na Abubakar akan khalifa, babu. Inda ya san haka ne sai ya faɗi gaskiya. Haka amma wannan labarai ne aka harhaɗa na soki burutsu wanda shi an ci suka yi suka baza shi a duniya, suka ce shi ne abin da ya wakana. Allah saka da alkhairi. Na ɗauka cinye kaza ce. Saboda haka malam ya ce sai na Ali su da suke jinkiri da wasu jama'u da saboda suka masa baya. Kuma haka ya zo a tarihi, sai na Ali ya masa baya, na Fatima ta yi masa baya, Hassan Hussein sun yi, ba wanda ya masa a'a. Akwai wani abin da ake faɗa. Alal misali a ce idan mun aka yi sallar isha za mu yi tafiya mu je asibiti mu gaishe da wani, ko za mu haɗu mai wani abu na jama'a, sai mu ce an yadda, wanda bai yadda ba ya ce a'a, kowa ya shiru. Me za mu fahimta? Kowa ya yadda. Shine ijma'a sukuti. Ijma'a sukuti shine jama'u su shiru. In ka da wani abu a ranka ce a'a kai baka yadda ba. To amma ba a samu Hassan da Husaini ba sun ce ba su yadda ba. Sai na Ali ba ya ce bai yadda ba, na Fatima ba ji ta ce ba yadda ba. To akan me za ku ce ku shi a kullum kirkiri ƙarya kuna faɗa wacce ba ta tushe? Ma ce wa bi zalika tabbatul khilafatu lah. Da haka khalifa ko khalifanci ta tabbata ga sayyidina Abubakar. Wanta hada al-mushkil al-khatir, wannan mushkila mai hadari ta zo ƙarshe. Dole an turaqa qatratu damin, ba tare da an zubar da jini ba. Kalle da Allah ka abin cikin sauƙi, ba a zubar da jini ko ɗaya. Aw tashtabiku al-ahzabu fi ma bainaha, ko a samu cakuɗaɗɗeniyar jama'u da jama'u, ƙungiya da ƙungiya, su yaƙi juna, ba a samu. Idan ka dubi irin matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wajen sahabbai da matsayin wannan mukami nasa, a ce ya faku baya nan, lalle wanda zai zo wannan matsayin al'amari ne babba, ba za a yi sassauci da shi. Abu ne wanda za a yi zubar da jini, za a yi yaƙar juna a cikinsa. Amma ga abin ya zo cikin sauƙi, babu kalma ta aibantawa, babu cin zarafi, babu zagi, balantana zubar da jini ko yaƙi. Mana ya ce au tughir sudur bituham al-batila, ko a dinga tuhumar juna da kalmomi masu dugun zumarai, wata hawul muthir, da kuma ɗorawar laifi mai jawo rigima, mai jawo rikici. Ya ce innaka la taqra hada wa amsala, hakika kai mai karatu za ka karanta irin wannan kissa da wannan tarihi da makamancinsa. Fa idza huwa yu'tika suratan wadihatan, sai ga zai baka sura a bayyane li adabin qaumi, ga irin ladabi na wayannan jama'u sahabban ma'aikin sallam, suna da ladabi na ƙarshe, wasu muyi nufusihim, da kuma daraja ta hankulansu, wa tamasuki mujtama'ihim, da kuma yadda wato haɗuwarsu ta kamu da junansu suka zama tsaf, ba wanda ya sai wargaza su, wa quwwati silati ta'awuni wal ikha'i fima bainahum, da kuma ƙarfin haɗa kansu da kuma ƴan uwantaka wacce take tsakaninsu. واستمر الأمر على ذلك Sadran min khilafati Uthman. Haka sahabbai suka ci da zama wajen haɗin kai da naman cewa juna, da sahabi ɗan uwa ne, wannan ɗan uwa ne, tun khilafa sayyidina Abubakar da Umar har zuwa farkon khilafanci na Sayyidina Uthman. Malai ce ta'awanuna alal khair, suna haɗuwa su gamu su gamayya wajen aikin alkhairi, fi awsa'i ma'anar ta'awun, wajen ma'ana mafi faɗi wacce za ta ba ma'ana ta haɗa kai wajen aiki na alkhairi. Wa yatanasahuna bil ma'ruf, ko suna wa juna nasihanceceniya da abu mai kyau, fi arwa'i suwarin at-tanasuh, a cikin sura mafi kyau ta yin nasiha. Wa yakhtalifuna fi at-tashri'i, wa yakhtalifuna fi at-tashri'i fi adaq ma'ani al-ikhtilaf. Sai idan suka zo samun saɓani a cikin shari'a, suna samun saɓani a wajen ma'ana mafi tsanani wacce ya kamata a duba, lallai ya dace a samu saɓani a ciki, wato ba komai suke samun saɓani. Thumma la yasrifuhum ala al-jahl bil haqq, sannan babu abin da yake hana su faɗin gaskiya. Sadaqatun, abokantaka ba ta hana su, wala mujamalatun, kalma da dada ta faranta rai ba ta hana su faɗin gaskiya, wala ri'asatun, shugabanci ba hana su faɗin gaskiya, wala fadlun ko falalar wani ba ta hana su faɗin gaskiya. Malaci za ka same su suraha, sarahat al-arabi alladhi la ya'rifu nifaqa wala khida. Yace za ka gansu masu baje kalma, masu yin bayani a fili yadda balaraban ƙauye yake wanda bai san munafunci ba, bai san yaudara ba. Sannan za ka same su udaba'a, masu ladabi, adab al-hadri alladhi la ya'rifu qaswatan wala farada. Za ka same su da ladabi na ɗan birni wanda bai san kalma mai tauri ba ko kuma kalma mai tsauri wacce za ta kawo rikici. Yake muta'awinuna ta'awun al-ikhwa, suna haɗa kai su gamayya kamar yan uwa, la ya'rifuna uluwan wala istikbara, ba sa nuna cewa wannan kafi ni ko ni na fika, ko ni na fika kai kana ƙasa, ba sa nuna uluwan ɗaukaka a ban ƙasa ko kuma girman kai. Muti'una ta'at al-jundi la ya'rifuna tamarrudan wala ikhtilafan, suna yin biyayya irin biyayyar soja wanda bai san taurin kai ba, bai san saɓani ba, bayan bori shine tamarrud, ya bori ya juye ya umarnin da aka bashi. Mala ce banna'una, magina ne, suna gini fi kiyanin daulati aljadida, wajen gina tsarin rayuwa na wannan daula sabuwa. Wa shar'al jadid, da kuma shari'a wacce take sabuwa, wal ummatul jadida, da kuma al'umma wacce take sabuwa. Ka atami ma yakunu al-banna'una, mafi ya cika yadda ya kamata a sami magina suna gini masu diqqata nazarin, masu wato hange mai nisa da tabbatar da al'amura, wa sai'at ilmin, da ilimi mai faɗi, wa badal juhdi, da kuma ba da ƙoƙari, wasu sa'a wasilatin, duk bibiyar wata hanya, kowace ce kowace hanya da sai an bita don ta kawo maslaha da biyan buƙata. Hatta idza kanat al-fitnatu aw akhir khilafati Uthman, har sai da ya kasance an zo fitinar ƙarshen zamanin sayyidina Uthman, wandassa bainahum a'da'ullahi min yahudin wa a'ajim tazaharu bil islam. Sannan wasu abokan gaban Ubangiji daga cikin Yahudawa da a'ajim bai bayi wanda suke asalin su ba Larabawa ne, suka cusa mugunta da kiyayya a cikin wannan al'amari. Wa kana ma qada Allah bihi min maqtal al-khalifati ath-thani, shine abin da Allah ya hukunta daga wani makircin wayannan mutane da Yahudawa wanda suke ba Laraba ba ne asalin su, suka kunna suka dasa makirci da munafici tsakanin su, har ta kai Allah ya ɗauki ran khalifa na uku shine sayyidina Uthman, thumma rabi aka ɗauki ran khalifa na huɗu shine Sayyidina Ali. Thumma istatabba al-amru li Muawiya, sannan khalifanci ya tabbata ga Muawiya. Hunaka ra'ayna alsunatan ko alsunatu su, a nan sai muka ga harasa na mugunta da tatawalu ala haula'i ashab, harasa na mugunta na zagi da cin zarafi da cin mutunci. Harasa suna fitowa suna hauhawa akan sahabbai, sai kai mutumin da bai san sahabi ba, bai san rayuwarsa ba, ya ce ai sahabi wani yayi kaza, kai da aka yi baka nan, ba da kai aka yi ba, ba san darajar wannan sahabi da ma'aikinsa ba, san hujjarsa ba, In ma abin ya tabbaci yayi, baka sani ba. Amma ka ce sahabi wani yayi kaza ko Mu'awiya ya kaza, Mu'awiya kakanka ne ko babanka ne zaka ce yayi kaza? Banda renin wayo. Irin abin nan kaga an ce wai kaza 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 kaza, shugaban kasa ya gaya wani a lokacin kaza. In ka gansu lokacin da suke tare ba wani mutum a kewayen su, ya aka suka sai ya gaya musu? Ba wanda ya sani. To sai mutum kawai buɗe baki faɗa ya yanzu ya ce ai Mu'awiya ya kaza ya kaza ya kaza. Yasa Allah ba mu aya tana nan tana tabbatuwa, tana yau a koda yaushe, tilka ummatu qad khalat. Wannan fa al'umma ce su Muawiya da ake zagi, qad khalat, ta shuɗe ta. Laha ma kasabat, akwai abin da suka aikata yana nan an rubuta mala'iku. Walakum ma kasabtum, mu da muke nan da baya mu abin da muke Allah ya rubuta. Ba tusaluna amma kanu ya'malu. Ba wanda zai zo mutuwa ko je kabari Allah da shi ya Muawiya mulki, me ra'ayin da Muawiya ba a tambaye ka ba. To me naka ci? Sai shari'a ta sake ba mu wata dokar, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Baka da aka yi, baka da shaidu, shaidun naka ba su inganta ba, rubabbu ne makareta, su ne shaidun naka. To akan me za ka ba hujja? Shine irin wannan harasa malam suka fito suna zagin sahabbai, wa tatasattaru bi hubbi Ali. Irin wannan masu harasa suka dinga koyewa suna fakewa da san Sayyidina Ali. Litarwi ghayruha mimman aqamu qawa'id ad-din al-jadid, dan ta biya bukatarta, ta kauda bakin cikin da ke cikin zuciyarta da hasada, ta ɗora shi akan waɗanda suka tabbatar da ƙa'idoji na addinin musulunci, waɗanda suka tabbatar da addinin musulunci da ƙa'idarsa, bisa wa'idihim wa dima'ihim wa arwahihim, da hannayensu da jinannansu da rayukansu suka tabbatar da musulunci. Sannan kai ku zo kuna zagi. Da sahabbai aka yaƙi Badar, aka yaƙi Uhud, aka yaƙi Ahzab, ku duba kwana masu zagi sai na Muawiya, sai na Abubakar, Umar, duk ba sana munafikai a shirarai sun zubar da jinin sahabbai da suka mutu akan tabbatar da musulunci. Sannan kai ku kuna zagin su, ba su me suka aikata ba. Malam ya ce wa kama tatawal mutazahiruna litashayyu li Ali, wanda wannan mutane masu tara zaune tsaye suka dinga bayyana tashayyu, wato su ɗan ƙungiya ne sai na Ali. Tatawal khawarij aidan ba'da tahkim, kamar da su ma khawarijawa suka fito da ra'ayinsu suna zagin sahabbai bacin an yi hukunci a yaƙin Siffin tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya. Wa kafaru jami'a sahaba, suka kafarta dukkanin sahabbai al-mawjudina yawma idin, wanda duk suke raye a wannan suka ce kafirai. Li'annahum khalafu amrullahi fi za'mihim, saboda suna ganin cewa sahabbai sun saba al'amarin Ubangiji ko umarninsa kamar da suke riyawa. Suka ce kuma wa man khalafa amrallah kafara, hujja su kenan. Kawai duk wanda ya saba al'amarin Allah ya kafarta. Bainama waqafa al-jumhur min ikhtilafat as-sahabati mawqif al-mu'tadil, amma jumhurin sahabbai sai suka tsaya a rikicin da ya ku tsakanin sahabbai, suka tsaya matsaya wacce take mai adalci. Fa hum yarawna, su suna ganin cewa annal khulafa thalatha ahaqqu min Ali bil khilafa, to sayyidina Abubakar da Umar da Uthman su suka fi dacewa sai khalifanci akan Sayyidina Ali. Sannan wa yarawnahu ahaqqu min Muawiyah biha, da suna ganin cewa Sayyidina Ali ya fi Muawiya dacewa akan khalifanci. Walakinnahum ma'a ta'yidihim lil khulafa qabla Ali thumma li Ali ma'a Muawiya, tare da cewa wa'annan jumhurin sahabbai suna ganin cewa suna ba da ra'ayinsu da kuma bibiyarsu da martaba ga mawutan khulafa kafin Sayyidina Ali, da kuma fifita Sayyidina Ali akan Muawiya, yaltazimuna janib al-adab, sun ɗauki wani ɓangare na nuna ladabi ma'a jami' ula'i ko ha'ula'i al-ashab, cewa suna nuna ladabi tsakaninsu da sahabbai. Fa ya'taziruna lil mukhti'i minhum, sai su dinga ba da uzuri ga mutumin da ya kuskure daga cikin su, li'annahum mujtahiduna fi ma qamu bi, cewa lalle su wa'annan mutane masu ijtihadi ne a cikin abin da suka yi.
Wala ithma ala al-mujtahidi fima yukhti'u. Kaga mutum da ya ijtihadi ba shi da zunubi a ciki. Ma dama al-haqqu ra'ida, muddin gaskiya ita ake nema, ko ma dama al-haqqu ra'idu, muddin gaskiya ake nema. Wa haula'i al-ashab, kaga wannan sahabbai, law min bala'ihim fil islam, Allah ya balance su cikin addinin musulunci, ya jarrabe su. Wa khidmatuhum fi nashr liwa'i, sannan sun ba da hidima babba wajen yada tuta ta addinin musulunci. Wa tafanihi nuna sallallahu alaihi wasallam wa shari'ati, da kuma nuna ikhlasin su da tabbatar da zuciyarsu guda ɗaya, ba munafunci a ciki wajen mai sallar da kuma tabbatar da shari'ar musulunci. Wa suhbatihim la, da yadda suka zama abokai ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabbansa. Wa ta'addubuhum bi adabi, suka ɗauki ladabi daga wajen sallallahu alaihi wasallam. Mana ce walau min tarihihim al-awwal qabla al-fitna, suna da tarihi na farko kafin wannan fitina ta afku, wa adabahu da ladabinsu, wa akhlaquhum da halayyarsu, wa sumu'i nufusihim da nuna daraja ta halayyarsu da zuciyarsu. Ma yaj'aluna na'taqidu fihim alkhayr jami'an, wanda yasa lallai ina musu kyakkyawan zato, mai zato na alkhairi game da su dukkaninsu. Wa nadhhabu ila annahum kanu jami'an mujtahidina fi wujuh al-haqq, wato cewa lallai dukkaninsu mujtahidai ne. Me ijtihadi? Shine mutum ya yi tunani bina'an akan ilimin da yake cikin kitabun sunna, yana ƙoƙarin samun gaskiya, shine ijtihadi. Dukkaninsu sun sami ijtihadi ne. Alga misali, rikicin da ya afku tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, bacin an samu makirai daga ƙasar Kufa, daga cikinsu mafi yawa wasu ƙabilu ne, wasu kuma Larabawa ne, suka daga tuhumar Sayyidina Uthman akan mulki, cewa ya sa musu gwamna yana musu zalunci, ko ya sa musu gwamna yana musu abin da suke so. To ka lallai Sayyidina Uthman ya cire shi. Kuma Sayyidina Uthman ke gani ya yarda da wa'annan shugabanni, wa'annan gwamnoni akan mai bai cire. To wannan shi kunna rikici, suka aika da wasu jama'u suka tafi ƙasar Misra, suka ba da irin wannan ra'ayi. Mutanen Misra suka aiko da jama'u zuwa wajen Sayyidina Uthman cewa sun kawo ƙarar shugaban su cire musu shi. Da suka zo ba su da suke so ba, sun kama hanya sun tafi. Wannan munafukan na Madina suka wata takarda, aka samu stamp na Sayyidina Usman, aka danna a takardar aka aika. Su wannan yayan suna hanyar zuwa Misra, sai suka ga mutum akan doki ya rufe fuskarsa, irin yadda Larabawa suke haka akan doki, alamar dan sako ne, dan aike. Ina zai tafi? Hanyar garinmu. Kai dan za ka tafi garinmu, zo mu tafi mana. Ina za ka tafi? Yake magana. Suka jawo shi, suka caje shi, sai ga wasiƙa suna budawa, sai suka ansa daga Amirul Mu'minin Uthman, ina jama'un sun zo, abin da ya kawo ku. Suka dawo suka baza labari a cikin gari, suka ce ba su yadda ba, tun da ya ce aka yi su masu suka yi shi. Suka ɓuya cikin gari, ana jin labarin za a kashe khalifa, har ya kasa fita sallah. Sai na Ali ya sa Hassan da Hussein su gadi a ƙofar gidansa, da Ammar bin Yasir suka yi gadi a ƙofar gidansa. Daga sai na Uthman ya kore su duk tafi, ba ya buƙatar su. Mutane suka bi cikin duhun dare, bawan Allah na ya azumi, bai sha ruwa ba, ya sake ci gaba da azuminsa. Yana karatun Alkur'ani, suka zo ta sama gida suka kashe shi. Aka sare hannun matarsa. Aka zo aka yi mubaya ga Sayyidina Ali, ya ƙi, sai da aka shawo kansa sannan ya karɓa, da kyar ya karɓa sai na alama cewa shi mulki ba shi ne a gabansa ba. Yadda wasu ke tura masa mulki, shi kuma ba mulki yake so. Yadda ya kasance muhajirai sun yi ca a gabansa, ahlu Badr suka sa shi a gaba, lallai sai ya karɓi khalifancin, sannan ya karɓa. Yana karɓa, kafin a kai sai na Uthman, sai na Muawiya da yake garin Dimash ya aiko da sojoji, kan su ƙara so su yi abin da za su yi, an kashe sai na Uthman. Sun koma da labari mara daɗi gare shi, an kashe ɗan uwansa sai na Uthman. Me ya kamata a yi? Ko zai ce a kamo waɗanda suka kashe sai na Uthman. To amma ba a san su ba. Matsalar kowa irin style nan ne a yi haka kamar ninja sai rufe fuska. Ba a gane wannan. Sai na Ali bai san su ba. Sannan babu tsarin 'yan sanda, ba detectives, ba spy, ba a spy, ba a munafunci, ba a gulma. Ai wani ne sauran ba sai akwai faru. Abin da ya fito a fili a yi. Ba a fara munafunci ba sai yanzu. A wannan kaga ya kamata ya musu. A ga shigarsa. Ba a irin wannan. Ba a san su waye mugayen ba. Sai na ce a bari sai mulki ya tabbata. An zauna lafiya sai a bibiya a kamo su wane ne. Ra'ayin sai na Ali kenan. Me yasa faɗi wannan ijtihadi? Shi kuma Muawiya ce a'a, lallai a bibiye su tunda suna garin ba su gudu ba a kamo su. Ka san me hange daga bayan fage kamar kallon balle haka wancan na musamman shashashan an ba shi balle ya tsallake shi, da za a ba shi balle sai taimake. To shi ma yana bayan fage baya garin, ya ce lallai a samu. Har ta kai ya ce ba zai mu baya ga Sayyidina Ali ba sai an kamo wa'anda aka kashe su. Yace shi ne wanda Allah ya ba shi riƙe ya kula da jinin Sayyidina Uthman. Kamar da Allah ya ce wa man qutila mazluman faj'alna li wali sultanan fala yusrif fil qatl. Yace ai shine waliyin Sayyidina Uthman. Innahu kana mansura. Haka wannan duk ijtihadi suka yi. Shine abin da malai ke faɗa, dukkan su sun ijtihadi. Ya ce wa nadhhab ila annahum kanu jami'an mujtahidina yuriduna al-haqq. Dukkan su gaskiya suke nema. Sai na Ali gaskiya ke nema. Sai na Uthman dan uwansa ne. Dan uwansa ne. Shi ya auri ayan maki asalin guda biyu, shi ya auri ya da. Qurayshawa ne gabaki ɗansu, Banu Hashim ne gabaki ɗansu. Shi ma Muawiya yana ga ɗan uwansa ne mafi kusa da shi. Lalle ya kamata a ce ya fito da haƙƙinsa. Duk tsari na shugabanci, inda an baka mulki ya za ka yi? Kamar kai ne a baka mota da rami da kwazzamai ko hanya guda biyu, kana da choice ka bi dama ko ka bi hagu, ko ba haka ba? To idan aka baka mulki haka za ka yi, idan aka baka motar nan haka za ka yi. To shi inda Muawiya ne yake khalifanci abin da zai kenan. To sai na Ali na ganin ga yadda ya dace. Mana ya ce falil musibi minhum ajran, wanda ya ijtihadi ya samu gaskiya ya samu lada sai a bashi guda biyu. Wal mukhti ajrun, wanda ya kuskure a ijtihadinsa amma ya nemi gaskiya bai samu ba za a bashi lada ɗaya. Ma ce kama akhbar bi dhalika sallallahu alaihi wasallam fi hadith mashhur hawla ijtihad al-hakim. Sallallahu ya ba da labari a cikin hadisi mashhuri na daga idan mai hukunci ko alkali ko gwamna ya yi ijtihadi. Wannan hadisi rawahu Bukhari, Muslim su suka rawaito shi. Imamu Ash-Shafi'i ya ambace a cikin Kitabul Umm mujallad na 7 shafi na 152. Nassin hadisin gashi nan. Idza hakama al-hakim fashtahada, idan alkali ko gwamna ko mai shugabanci ko mai gida da iyalansa ya yi hukunci, ya yi ijtihadi, mai ijtihadi babu nassi sarihi da ya ce hukunci kaza ne, babu aya, babu hadisi, kala labo kala labo babu ko sannan sai kake ayi adalci, sai kai tunani da irin tunanin da Allah ya baka da kuma experience na rayuwa sai ka ce kaza ne. Shine ma ke cewa idan mai hukunci ya hukunci fa ijtahada thumma asaba, ya samu gaskiyar nan, falahu ajran, ya da lada guda biyu. Lada na farko na ijtihadin sa, lada na biyu na samun gaskiya da ya samu. Wa idza hakama, idan ya hukunci fa ijtahada, ya samu ijtihadi, thumma akhta'a, bai samu wannan gaskiyar ba, falahu ajrun, ya da lada. Ladan me? Ladan niyyarsa ta neman gaskiya amma bai same ta ba. Ko saura ko? Ana ya ce walau kana al-khilafu mahsuran ضمن دائرة هؤلاء الصحابة الكبار ومن شايعه من جمهور الصحابة والتابعين. Yace da a ce saɓani ya tabbatu a cikin waɗannan sahabbai masu girma da kuma waɗanda suka bi ra'ayinsu na daga sahabbai da tabi'awa, la baqiya matbu'an bi tabi'ihim alladhi urifu bi. Da saɓani sai zama cikin ɗabi'unsu wanda aka san su tare da su. Daga cikin halayen da aka san su da su shine me? Min husnul adab, kyakkyawan hali na ladabi da tarbiyya, wa ihtiramus sahaba ko wa ihtiramus suhba, da kuma girmama Wato kasancewa mutum sahabi ne, ma'al jahl bil haqqi was sarahati bi, ta da bayyana gaskiya da kuma faɗinta a duk inda take. Yace walakin sai dai da sa'isa usubil Islami, cushe da masu rikici da musulunci suka yi, wa dukhul ghimari ash-shu'ubi al-muslima, da kuma shigar wasu jama'u cikin addinin musulunci, fi hadhihi al-ma'arik al-khilafiyya, cikin wannan saɓani da aka sani. Adafa ila tarihi ha'ula'i as-sahaba kalaman lam yaqulhu ba'dhum fi haqqi ba'd. Wa'annan mutane da wa'annan rikici da tushen da aka yi kala-kala a cikin tarihin musulunci, sai aka kawo wani labari cewa sahabbai sun faɗi wasu kalaman, wasu maganganu, bacin su ba su faɗa ba shashin su. Ya ce Mu'awiya ya ce Sayyidina Ali, a ce Ali ya ce wa Mu'awiya kaza, bacin a hakikanin gaskiya ba haka. Walam yu'raf anhum qattu annahum yanzaliquna ila munhadrin. Ba taɓa sanin sahabbai da irin wannan hali ba kwata-kwata, ba sa gangarawa zuwa wannan magangarar. Mana cewa mal asafi, ya ce abin takeici, faqad wajadtu hadhihi al-nuqul al-makdhuba, wajadat hadhihi al-nuqul al-makdhuba adhanan saghiya. Yace abin takeici irin wannan ara da ra'ayyuka na ƙaryace-ƙaryace da aka yi ta samu kunne masu ji inda jumhurin shi'a, wajen mafi yawan shi'awa. Bal inna awwala man tatawala ala sahabati, kaga farkon waɗanda suka fara yi wa wato gatsallaha da kuma tusguna wa sahabbai su ne waɗannan shi'awar. Wa mala al majalis bil ahadith al makzubati alayhi, suka cika majalisai da hadisai na ƙarya akan sahabbai. Sannan wa fi haqqi Ali wa fadli, da kuma kawo falala hadisai na ƙarya wajen faɗin falalar Sayyidina Ali da kuma mukaminsa. Wa wa'annan majma'u mana ya ce hum shi'atu bi i'tiraf al-muhaqqiqin, su ne shi'awa ta yadda malamai masu bin diddigi suka tabbatar da wannan bayani, kama sabaqa lana naqluhu an Ibn Abi al-Hadid, kamar da Ibn Abi al-Hadid ya ba da labari, kamar da muka karanta a cikin wannan littafi. Wannan a taƙaice shine abin da ya fara kawo rikici tsakanin Ahlus Sunna da Shi'a. Su suna ganin suna kare Sayyidina Ali ne, amma idan ka bibi kisoshin su ka ɗora formula ta malaman hadisi akan ruwayensu, ba inda za ta je ko ba inda take zuwa. Wani ma majhuli ne, ba a san asalinsa ba, wani ma ba musulmi ba ne, wani mushriki ne, wani zindiki ne, wani makaraci ne ƙarshe, wani ma addini bai dame shi ba, amma shi da ya zo maka labari akan Sayyidina Ali ya ce kaza ko an ce Sayyidina Ali kaza falalarsa. Shi kuwa tsari na generation na civilization da al'umma, ba a gina al'umma akan wani tsari abu na ƙarya. Yasa mun gode Allah tabaraka ta'ala ta ba mu tsari na ilimin hadisi wanda shi ake gane magana ta ƙarya ko kuma magana ta gaskiya. Idan kana so ka gane hadisi ya inganta, ɗora masa formulas na malaman hadisi. Za ka gane hadisin nan ina ne, wa ya san shi, ina ya je, wa ya rawaito shi, a wani littafi. Su wannan shi an sa littattafai nasu mai zaman kansu. Littattafai da duk aka cika su da hadisai na ƙarya, na gaskiya kaɗan ne. Dama haka suke, sai su samu mai ƙarya da gaskiya sai cakuɗa. To haka idan aka bi wannan ba inda za a je. A gina al'umma akan ƙarya, a gina al'umma akan mugunta, a gina al'umma akan baƙin ciki da juna da riko. Abin da ke ban takaici game da mutanen shi'an nan, ba abin da suke illa ka dinga jin haushin wani ya kaza. Kai ka ce sun fa Allah kishi, kai ka ce sun fa Allah kishi. Su sharifan na asali ba su kuka akan an kashe musu na Ali, an kashe musu Hussein ba, amma sai ku ba kowa ba. Iran balarabiya ce, ba Larabawa ba ne, bai bayi ba Larabawa ba ne, ba abin da ya haɗa su da Larabawa. Amma ku nake kamar kun ce kuna kare mai Hussein. Mu ma ƴan babbako, ƴan babbako ƴan Najeriya, ga bakin fata ga bakin tufafi, ƴan babbako. Wannan sakwatanci ne suka ce babbako. Wasu ma suna nuna bakin ciki an kashe Sayyidina Hussein. Na'am, dole mumini ya bakin ciki. Amma yadda suke fita da tufafi a yi wannan tattaki, Sannan ana waƙoƙi na baƙin ciki, ana zubar da hawaye. Wannan ya kau, ya kau. Idan ka duba tarihi tun daga Annabi Adam alaihi salam zuwa ƙarshen duniya, wane ne mutuwarsa ta baƙin ciki ga al'ummar musulmi? Wane ne? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shin shari'a ta ba mu dama duk ran da ya mutu mu dinga tsaya muna kuka ko muna tattaki? An ba mu wannan? Ba ba mu. Annabi sallallahu bai rasa ayaye ba, ya rasa Zainab, ya rasa Ruqayya, ya rasa Qasim, ya rasa Ibrahim al-Mu'azzam. Lokacin da Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu, Annabi sallallahu ya zubar da hawaye, ya zubar da hawaye. Amma da shekara ta ya sake zubar da hawaye? Bai sake ba. Kai ba wannan ba, idan ana magana wanda aka masa kisan gilla, kisan gilla mara mutunci, tabbas an yi Hussein. To amma wanda aka yi wa Hamza bafa wa sallam ya fi tsanani. Aka cika masa mashi, aka farɗe cikinsa, aka ɗauko hantarsa aka gatsa. A sallam daga Wahashi ya zo musulunta, ya ce amma ka musulunta, amma da Allah ka dinga ɗan ɓuya cikin jama'a, ba na son nan ganin ka. Wani ina kan sai tana babbansa Hamza. Wane ne Hamza? Shine Asadullah, zakin Ubangiji. A sallam idan ya tuna shekara ta kewo yaƙin Uhudu, ya taba zama ya zauna yana fushi, yana kuka, an kashe mun Hamza, an kashe mun Asadullah. Yayi? Bai ba. Ga Hindu da ya haƙuri bata musulunta ba, ta musulunta. Har ta kawo ƙarar mijinta, ta ce mijinta baya bata abinci, ta ce ta yi ɗauka daga cikin dukiyarsa, ya ce ki ɗauka, ki ɗauka. Ita ce ta gatsa ba, ta gatsa hantar babbansa. Amma mu an zo an cika mana kunne, sun kashe Hussein alaihim la'inullah, Allah ta tsine musu, kaza kaza, suna kuka suna. Mutanen sun mutu, hukunci suna wajen Ubangiji, kuma ta tsine musu har yanzu. Sannan gaba a sa mana gaba, sai Ahlus sunna ne suke shi, wani Ahlus sunna suke shi. Duk duniya ba da suke son sharifai fiye da Ahlus sunna. Babu. Wanda sunna ta waye? Ta baban sharifan ce. Ta baban sharifan ce. To amma a koya mutum riƙe abokin gaba da sa da kullatarsa a cikin zuciya da gaba. Wani addini na gaba, musulunci babu gaba, babu gaba. Fasfahi safha aljamil, haka musulunci ce. Kai afuwa, afuwa ta ƙarshe ta gaba gida. To amma wannan jama'u sun tara jama'a su suna koya musu da ake zubar da jini. Shi yasa ga suna ɗaukar wuka suna cakawa kansu. Suna mutu da uku suna zuba wa kansu wuƙaƙe, wani ɗauko kwalba ya buga a kansa. Wani wannan an koya mana ne mu ajiye kitabu da sunna, mu dinga amfani da rayuwarmu ta addini ta molanka. Babu inda aka ce mutum ya zuba kansa wuka ya cika wa kansa wuka, kai ba ɗan tauri ba. Ko da ɗan tauri ne, haramun ne kai wannan aiki. To lallai ya kamata mu san me farga, mu san me muke. Ne kawai abin da waɗannan mutane suke burge shi a wannan, sun fi mu dedication, suna da vortex, suna da focus, suna da hangen nesa, suna target. In ka samu Ahlus sunna, kana son annabi, kana son sahabbai, kana son me target ɗinka? Bai sani ba. Me manufarka, me burinka? Bai sani ba. Wa'annan mutanen da suke yawo a bakin titi da baƙaƙen kaya da baƙaƙen tutoci, yara ƙanana shekara 7, shekara 8 suke yawo a bakin titi, tafiya mai nisa, ba sa gajiyawa. Amma sai mu da muke da asalin, mu da muke da hujja da dahir, mu muke da kasala. Kawai na Allah na annabi ne, Allah tafi da addininsa, ba ma kishi. Wa'annan mutane ba ku hankali ba, sai an cusa maka wata ƴan fara ka aure ta game da ƴan shi a gaba. Allah ke haka suke. Sai su ganka mai addini, mai addini, sai su baka shi a da. Duk ta ɓata familin gaba gida. Haka aka wani sarki a Kano Fara wai za ta tambaye shi akan biography da ta kalmar shi ya kalmar su ya aure ta, ta aure shi. Muka ji labari ta bayan gida cewa wasu da dama a gidan sarki sun zama ɗan Shi'a. Saboda me? To lallai mu farga musulmi kake. Ka ce kana kan gaskiya, to lallai ka tabbatar da gaskiyar nan ta kitabul sura tun kan ka mutu. Danginka, ƴan uwanka, iyalanka, ƴaƴanka su rayu akan wannan su mutu akai. A muddin wanda ke ahlul batil, wanda suke kan kuskure, suke kan bata, sun fi ka tunani, sun fi ka kishi, to hakika ba musulmi kake ba. Sai za mu tsaya da insha Allah, sati mai zuwa za mu dora, za mu magana kan khawarij. Zan sai akwai tambaya da ko biyu sai a yi. Wa alaikum salam